Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 5. Juyawa suka yi suka barsa, sanin akwai abin da ke shirin faruwa ya sa ya biyo bayansu yana zuba masifarsa, suna jinsa suka yi banza da shi. Har tsakar gida suka shiga, Zaki ya kalli kawun ya ce, "Jeje na son auren wancan yarinyar, me yasa ba za a bashi ba?" Kallon Jeje kawu yayi ya ce, "Saboda ni ubanta na mata miji." Kallonsa Zaki yayi ya ce, "Shikenan?" "Eh," kawun ya faɗa kai tsaye saboda shi ma yau rashin arzikin yake ji. Juyawa ya wuce, Jeje ya bi bayansa suka fita. Ƙarfe 11 su Jeje suka fito, kowanne ɗan daba ranar da manyan kaya suka yi ta sawa, wani su yi masa kyau, wani kamar irin mutanen nights ɗin nan, saboda tarin sumar kansu. Ranar Zaki ya bada umarnin kowa ya aje makaminsa, babu ta'addanci yau, tun da ranar auren magajinsa ce. Jeje kuwa wata farar shadda ce a jikinsa wadda Zaki ya ɗinka masa, ba laifi tana da 'yar tsada, don kuwa 20,000 ya siye ta, yadi goma goma guda biyu, shi tasa sky blue, ta Jeje ɗin fara. Tuni ƙofar gidan da layin ya fara cika da mutanensu, amma sai 'yan anguwa da suka fara halartowa. Shi dai Dattiya kallon kowa yake yi zuciyarsa ba daɗi, ga cikin gida ma Nadiya jikinta sai rawa yake yi, saboda tashin hankalin da ta samu kanta a ciki, ga zazzaɓi tana ji, ga rashin sukunin da zuciyarta ke ciki. Lokacin da ya fito cikin sky blue ɗin shaddarsa 'yar ciki da babbar riga, ga hularsa yana ɗaura agogo. Ya fito ɗaki, daidai fitowarta daga ɗaki za ta je kiran iya Talatu. Cak ta tsaya tare da juyowa a hankali, daidai ya kallo gefen suka haɗa ido. Wasu irin hawaye ne suka ciko idanuwanta. Sanin daga yau idan ta auri Bello ba za ta sake rayuwa a inda yake ba. Ɗauke kai yayi yana sake haɗe fuska ya fito waje. Wani irin annuri da haiba ke fita a fuskarsa saboda tsananin kyawun da ya yi tamkar shi ne angon, musamman izzarsa da ke ƙara masa burgewa da kyau. Nufosa Jeje ya yi cikin tsananin farin ciki, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha ba tare da ya saki hannunsa ba. Ya ce, "Aliyu Haidar, ina cikin farin cikin ganin kana tare da ni a yau ranar aurena, rana mafi farin ciki a gare ni. Sai dai ina roƙon wani abu daga gare ka." Wani irin murmushi yayi yana basarwa, ya kalli Jeje ɗin ganin yadda ya yi wani iri, sai haɓarsa ta dake sa. A take ya ji tsananin ƙaunar Jeje ɗin na sake shigarsa, don kuwa shi kaɗai ya san irin son da yake wa Jeje, wanda yasa yake danne ciwon da yake ji a ƙirjinsa, ganin Jeje na farin ciki da auren. Cikin kulawa ya ce, "Ka faɗa min abin da kake so a gurina, zan baka, ko don tarihin wannan rana a gare ni." Murmushi Jeje yayi ya ce, "Nadiya nake son ta samu dukkanin farin ciki da walwala tare da kulawa da ƙauna da ta rasa tun rasuwar Umma." Kallonsa ya yi tare da ɗauke kai yana zame hannunsa daga nasa, fuska a ɗaure ya ce, "Wannan duk zaka bata bayan aure." Bai ƙarasa ba ya juya zai wuce. Jeje ya ce, "Na yi mata alƙawarin nema mata lafiyarta, matuƙar ina raye da lafiyata. Sai dai ban sani ba ko zan iya. Roƙona a nan shi ne, ina roƙonka da a duk lokacin da na gaza cika wannan alƙawarin, to ka cika min shi ko da ina nan ko ba na nan." Juyowa zakin ya yi, sai dai kafin ya yi magana ya hango Kebi tafe cikin mutane ya rufe fuska, yana ɓoye wani abu cikin riga. Janye Jeje ya yi da sauri zai tare Kebi ɗin. Sai dai Jeje na juyowa ya ga sharɓeɓɓiyar wuƙar da ke hannun Kebi, wadda asalinta bakin lase ne da ita kamar tafiyar maciji. Idan aka soke ka da ita, yana da wuya ta fito bata yanko hanjinka ba, shi yasa ba a tsallake ta. Kebi na ɗaga wuƙar Jeje ya tare a take ta shige cikinsa gaba ɗayanta, kafin Kebi ya fisgo ta da ƙarfi yadda za ta fi yi masa illa. Wani irin numfashin wahala Jeje ya saki tare da zubewa ƙasa. Kebi na ganin haka ya gudu, musamman da babu wanda ya ankara da abin da ke faruwa. Zaki zabura ya yi danƙo hannun Kebi, Jeje ya yi saurin riƙe nasa a wahalce, ya ce, "Ina buƙatar ka kusa dan Allah." Cikin ƙaraji ya ce wa su Nano su bi Kebi su kamo sa kar su bari ya gudu. A take gurin ya kaure da hayaniya saboda ganin abin da ya faru. Jini ga baki ɗaya ya ɓata farar shaddar jikin Jeje har ƙasa. Wani irin runguma Zaki ya yi masa yana cewa, "Jeje, dan Allah kar ka rufe idonka. Za mu je asibiti za ka warke yanzu mu zo a ɗaura maka aure. Kar ka manta, kai ne kuzarina da ganina, kai ne magajina. Kar ka rufe idonka dan Allah Jeje." Cikin tsananin ƙaraji ya ce a kawo masa mota. Hankali tashe da ganin jinin da ke zuba, suka saka shi mota a gigice. Zaki ke tuƙin hannunsa ɗaya na damƙe na Jeje da tuni idanuwansa suka rufe.
Duk yanda su Datti yake cikin ɓacin rai, hankalinsu ya tashi matuƙa da abin da ya faru. Don kuwa tabbas kowa ya san Jeje shine abin da Zaki ya fi so, shine komai na Zaki. Zancen na shiga kunnen Nadiya ta sulale ƙasa tana tsiyayo hawaye da idanuwanta da suka gama kumbura da yin jazir. Su ma sauran mutan gidan sun firgita sosai da jin zancen, musamman da ake ta cewa Jeje ya riga ai ya rasu. A asibiti kuwa suna zuwa, 'yan sandan da Alai Dikko ya turo musu suna isa nan aka karɓe su a gaggauce aka yi cikin tiyata da shi. Kasa zama Zaki ya yi tare da ya mutsa sumarsa, yana jin zuciyarsa kamar tana ƙonewa saboda tsananin tashin hankali da baƙin cikin da yake ciki. Sunanu tuni suka iso asibitin saboda dai Kebi ya gudu, amma dai ai sun san ba zai guje musu ba idan hankali ya kwanta. Sosai suke cikin tsananin tashin hankali da fargabar abin da zai faru. Asibiti kuwa a take kowa ya san yau su sarki na asibitin, don kuwa tuni kowa ya ɗauko makamansa. Minti 14 da shiga da shi likitoci biyu suka fito fuskar su ba daɗi. Kai tsaye ɗayan ya ce, "Sai haƙuri, Allah ya masa rasuwa." A karo na farko a rayuwarsa da hawaye suka sauko idanuwansa, ya yi baya tare da zubewa a kujera yana dafe kansa da zai tsage, saboda wani irin sarawa da jijiyoyin kan suke yi. Sunanu kuwa tuni suka saki duk makamansu, kowanne na sun koyar da kai cike da baƙin cikin rasa ɗan uwansu, amininsu, mai ƙaunar dukkaninsu. Sosai Dr. Aminu da Dr. Faruk suka tausaya wa halin da Zaki ya shiga, musamman da suka lura kansa yake riƙewa. Sun san illar da ke cikin haka. Suka yi saurin sa nurses maza su kamo sa a shigo da shi ciki, yana buƙatar ya kwanta su yi masa allurar minti 10. Miƙewa ya yi da kansa ya shiga, ko don ya ga gawar Jeje ɗinsa. Sai dai suna shiga ya ga gawar Jeje ɗin rufe har kai da ƙafa. A take ya ji zuciyarsa na neman tarwatsewa ita ma. Ya isa bakin gadon ya yi shiru yana tuno maganganunsu na ƙarshe. Ya daɗe yana kallon gawar kafin ya juyo. Bai ko tsaya sauraron kiran da dokto ke masa a masa allura ba. Ya fito a take yaransa suka mara masa baya, musamman da suka ga fuskar nan ba rahama ko ɗaya. Cikin motarsa suka shige suka fige ta sai ƙofar gida lokacin 12 saura minti 20. Gashi mutane na nesa ba su san da abin da ke faruwa ba. Tuni aka sake cike gurin taf da 'yan zuwa ɗaurin aure. Don kuwa tuni aka yi shimfiɗu ana ta gaishe gaishen barka da zuwa. Suna sauka kai tsaye gurin kawun ya nufa, shi ma yana ganin sa ya yi wa Idi ido, nan aka fara shelar za a ɗaura auren. Take kowa ya zazzauna aka fara. Yana isowa ganin mutane da yawa yasa ya zo har kusa da kawun, ya zauna. Kai tsaye ya ce, "Zan yi magana da kai kar a ɗaura saboda Jeje ya." Cikin nutsuwa kawu ya ce, "Ka bari a gama ɗaura auren mu yi magana. Yanzu dai ka nutsu, auren ‘yata ne, bana son matsala." Miƙewa ya bar gurin sai hargitse kansa yake. Cikin nutsuwa da ya fitar da 10,000 ya miƙa wa liman, ya ce, "Ga sadakin ɗana nan." Karɓa aka yi aka miƙa wa Malam Idi da shi ne ya yi waliyin Nadiya. Ya kai mota zai shiga su bar gurin, ya ji ana cewa an ɗaura auren Aliyu Haidar da Nadiya da Tiya a kan sadaki ₦10,000 laƙadan ba ajalan ba. Allah ya sa wannan auren sai mutuwa. Amin. Jama'a suka karɓa ana ta miƙa wa Dattiya hannu, ana ta yasa murna. Nan guri ya kaure da hayaniyar taya murna. Kasa shiga motar ya yi, haka ma ya kasa juyowa. Zuciyarsa na son ƙin gaskata abin da kunnuwansa suka jiyo masa, musamman yadda numfashi ke sauri gurin fita. Dukkanin yaransa kuwa wuta suka ɗauke, ba su nuna farin cikinsu ba da yawan cikin zukatansu, saboda jimami da raɗaɗi da suke ciki na rashin ɗayan jigonsu, Jeje. A hankali ya juyo bayan ya rintse idanuwansa ya buɗe, a take suka ƙara kaɗawa suka rikiɗe. Kallon kawun yayi da ke ta miƙa wa mutane hannu yana yaƙin dole, don kuwa shi ma a yau ɗin zuciyarsa ɗib take da damuwar wannan aure, sai dai bai da yanda zai yi, don kuwa wani ɓangaren auren Zaki ga Nadiyarsa shine mafita. Don kuwa idan tana matsayin matarsa babu shegen da zai yi gigi ko gangancin ko yi wa inda take mugun kallo. Sai dai ta ɓangaren rayuwar aure ya san Zaki ba zai taɓa kula da Nadiya ba, musamman ganin yadda ya fi hukunta ta akan kowa. Haɗa ido suka yi suka yi wa juna kallon cikin ido, kowanne zuciyarsa cike da damuwa da tsananin ɓacin rai. Sai dai haka nan ya juya ya faɗa mota suka bar gurin don zuwa ɗauko gawar Jeje a zo a yi mata sallah. Suna barin gurin aka fara watsewa saboda wasu da dama ba su san da rasuwar Jeje ba. A cikin gida kuwa lokacin da Ɗahiru ya shigo bayan ɗaurin aure shine ya fara shigowa ya nufi ɗakin Iya Talatu da ke ɗan cike da mutane ana ta hayaniyar biki, ya miƙa mata goro da dabinon ɗaurin auren. Yana cewa, "Ga goron nan ki ajiye har baban ya shigo, an ɗaura aure da yardar Allah. Sai dai abin mamakin baba baya ƙarewa. Mu mun zo da sanin Bello ne mijin, sai gashi muka ji baba a gurin ya ce wa liman da Zaki za a ɗaura auren."
Saurin kamo goron da ya kusa zubewa Iya Talatu ta yi, tana kallon Ɗahiru. Ta ce, "Zaki fa ka ce?" "Eh, Allah ya ba su haƙuri da juna, shi ne fatar kawai tun da an ɗaura." Numfashi Iya Talatu ta saki, tana sake zare 'yan fici-ficin idanuwanta cike da mamakin Dattiya da rashin sanin abin faɗa. Kawai ta ce, "To Allah ya sanyaya zuciyar Zaki mu dai da wannan ɗanyen hukuncin na babanku." Kallon Zainab da ke tsaye gefenta tana waya da wasu ƙawayenta ta yi da take wa kwatancen gidan. Ta ce, "Auren nan kin ji da Zaki aka ɗaura?" Wani zaro ido ta yi cike da mamaki da son ƙin gaskata zancen. Ta ce, "Yaya Zaki yanzu shine mijin Nadiya?" "Ƙwarai kuwa," cewar da tiye da ya shigo gidan. Ai kuwa nan aka ɗauki guda ana Allah ya sanya albarka. Zainab kuwa ɗaki ta yi da sauri don fesawa Nadiya zancen. Ƙare mata kallo ta yi daga bakin ƙofar tana kwatanta irin dacewar da suka yi da a ce za su yi zaman aure kamar na kowanne ma'aurata. Sai dai ta san yaya Zaki kam ko kallo Nadiya ba za ta ishe sa ba. Duk da wasu lokutan tana yi musu kallon masoya, duk da irin tazarar halaye da bambanci da ke bayyane a tsakaninsu. Ƙarasowa ta cikin ɗakin ta zauna kan katifar da ke ɗakin tare da ajiye wayarta tana ɗaukar hoda ta fara shafawa fuskarta da bata rabo da kwalliya koyaushe. A hankali kwance ta ce, "An ɗaura aure dai yau, kukan auren Bello ya ƙare, sai dai na yaya Zaki." Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta kalli Zainab ɗin a hankali ba tare da hawayen cikin idanuwanta sun gangaro ba, saboda kokawar da zuciyarta ke yi gurin auna zancen kafin ta yarda da shi a zuciyarta. Ajiye hodar Zainab ta yi tare da kallonta ta ce, "Baki yarda ba ne ko me kike min kallon ƙurilla?" Sallamar da Tiya ta sa su kallon ƙofar ɗakin a tare. Zainab ta miƙe tare da ɗaukar wayarta da gyalenta ta fice don tarbo baƙinta. Cikin sanyin jiki da ta fara ganin mahaifin nata da shi a karo na farko rayuwarta, ta ga ya shigo ya tsaya a kanta, zuciyarsa ba wani daɗi. Ya kalle ta, ta yi ƙasa da kai, hawayenta na sake saukowa. Saboda yanayinsa kawai ya tabbatar mata da zancen da Zainab ta faɗa gaskiya ne, da ya Zaki aka ɗaura mata aure. Cikin sanyin murya ya fara cewa, "Nadiya, Allah ya yi yau na sauke nauyin da yake kaina a matsayin mahaifinki, don kuwa na ɗaura miki aure a yau ɗin da Zaki, wanda shi ne na zaɓar miki a matsayina na mahaifinki. Don haka babu wani jan dogon bayanai, sai dai ina yi miki addu'ar Allah ya sa hakan shi ne alkhairin rayuwarki. Duk da na san babu abin da zaki tsinta a cikin auren Zakin." Ƙaramin kuka mai ban tausayi ta fashe da shi babu sauti. Yana ji ya juya ya fice yana jin wani ƙululun baƙin ciki da takaicin Zakin. Sosai ta yi kuka, wanda sai yanzu take jin gwara ma auren Bello tun da shi yana son ta. Yanzu wannan auren wace irin rayuwa baban ke tunanin za ta yi da mutumin da ko kallon inda take baya yi da daraja, bare ma matsayin mata? Cikin 'yan biki kuwa babu wanda ya damu da wannan juyi da aka yi, hidimar su suke yi hankali kwance. Sai dai ma rasuwar Jeje ce da ke ɗan rage musu armashin abin. Duk da dai shiru har yamma ta so mai su Zakin ba su dawo da gawar Jeje ɗin ba, bare a yi jana'iza. Har guraren magariba babu labarin dawowarsu, bare a yi jana'iza. Har guraren magariba babu labarin dawowarsu bare a yi jana'iza. Tuni aka gama yin bikin aka watse, ba maganar kai amarya, tun da gida ɗaya suke, a taƙaice ma babu gurin kaita. A haka gida ya watse aka bar su su kaɗai 'yan gidan, don ko dangin mahaifiyarta da maraicen suka tattara suka tafiyar su, ko don ganin angon nata ba irin wanda za su tsaya su yi wa nasihar riƙe 'yar marainiyar 'yarsu ba ne. Don kuwa su kansu ranar da suka fara zuwa suka ga bataliyar makamai da yaransa a ƙofar gidan a tsorace suke da gidan. Har suka tashi tafiya, musamman yanzu da suka ji shugaban bataliyar shine mijin 'yarsu. Lokacin da suka koma asibiti sun jima suna neman likitan da kes ɗin yake hannunsa, gashi ya shiga tiyata. Dole suka jira ya fito, saboda asibitin ta Dikko Dilla ce, doka ce ba a bayar da gawa. Sai likitan da ya karɓe ka ya zo ya saka hannu kun saka, sai a baku gawar. Sai kusan yamma Dr. Jimo ya fito, zuwa lokacin ran Zaki ya fara ɓaci, amma saboda yana son mutunta gawar Jeje ba zai so yin kowanne irin abu na ta'addanci ba a kan gawarsa. Sai dai an gama komai, akwai waɗanda zai settling scores da su. A tare suka nufi ɗakin da gawar take bayan an saka hannu da komai. Tura ƙofar ɗakin suka yi, Dr. Jimo ya yi saurin ƙarasowa ciki, yana kallon gadon ganin bai ga gawar ba. Kallon nurses ɗin da ke bayansa ya yi, su ma suka kalle sa da tsoro da mamaki. Wani irin kallo Zaki ya yi wa likitan yana jiran ƙarin bayanin inda gawar Jeje take, don zuwa lokacin ya gama zuciya, zai iya tada asibitin kowa ma ya mutu ya huta. Zare kot ɗin saman kayansa Dr. Jimo ya yana taɓa gadon, murya na rawa ya ce, "Nurse Ahmad, go and call all the nurses on the duty and Dr. Ibi Idris now." Jiki na ɓari kuwa ya fice, ko gani dukkaninsu ba sa yi saboda kariyas ɗinsu ce za ta yi rawa, tunda maganar rashin ganin gawa ake yi a nan. Cikin ƙanƙanin lokaci hankalin asibitin ya tashi.
Saboda dai duk iya bincikensu an yi gawar Jeje dai ta ɓata, sai dai abin da ya fi ɗaure musu kai da mamaki, duk security sun tabbatar babu gawar da aka fita da ita, sai dai idan gawar na cikin asibitin a ɓoye, ko kuwa sai kuwa idan gawar ce ta fita da kanta. Wannan zancen shi ya ƙara hasalta zuciyar Zaki. A take yaransa suka tsare dukkanin ƙofofin asibitin, babu shiga babu fita. Nan hankula suka tashi, don kuwa dole hukuma ta shigo ciki, saboda ganin irin illar da za a yi wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Alai Dikko da ke zaune cikin lafiyayyen falon sarƙe da tumbler yana shan champagne, hannunsa riƙe da wayarsa da AM Dilla wato ɗansa ya kira sa, ya faɗa masa halin da ake ciki. Gashi zancen na neman shiga hannun media, wanda zai iya lalata sunan asibitin. Ba ma ita kaɗai ba, zai iya taɓa asibitocinsa da kamfunan maganinsa, wanda ba zai iya ɗaukar hakan ba. Dole something has to be done. Zil Dilla da ke shigowa falon tare da Am cikin wata irin isa da iko, tare da wani irin mulki, ta ƙaraso kujerar gefensa ta zauna cikin kwanciyar hankali, ta ɗauki remote tana cewa, "Kar ka ɓata ranka tun yanzu, saboda ainihin tension ɗin na zuwa, matuƙar baka kawar da Zaki a duniyar ba baki ɗaya." Miƙewa ya yi tare da zuba hannayensa a aljihu, ransa na ƙara ɓaci, saboda da a ce wani ne yau ya yi wannan abin, ko haka ba za a kawo ba bai bi gawar da yake neman ba, amma Zaki na neman caza masa kai wanda yake kawar da hakan, don kawai yana buƙatar Zakin. Sai dai wannan karon dole zai ɗauki mataki, duk da yana tunanin abin da zai faru ranar da Zaki zai gano abin da yake shirin masa. Amma dole za a yi hakan, don kuwa babu wata rai da baya iya kawarwa akan dukiyarsa da ya tara da abubuwa da yawa, matuƙar yana da damar iyawa. Juyowa ya kalli Am da ke faman amsa waya, yana ba wa security orders na duk yadda za a yi, a yi kar a bari media su fitar da abin nan. Sake kallon Am ɗin ya yi kai tsaye ya ce, "Ka je asibitin da kanka, a san yadda za a yi a yi a nuna wa Zaki cewar Jeje bai mutu ba, ya gudu ne." Cikin wani irin yanayi Zil ta kalle sa tana cewa, "What? Kana tunani Zaki daƙiƙi ne kamar ƙaton ɗanka da ke gabanka?" Haɗe fuska Am ya yi tare da juyowa zai katse ta, ta ɗaga masa hannu tana ci gaba da cewa, "Kana tare da shi ne, amma kamar idanuwanka sun kasa ganin meye a tattare da shi. Wannan zancen idan ma ka yi sa kana buɗe ƙofofin yaƙi ne da shi, don kuwa ka fi kowa sanin waye Jeje a gurin Zaki." Cikin fushi da ɓacin rai ya katse ta da cewa, "Stop giving me lectures akan yaron da na haifa nesa. Idan kina da wani option akan hakan ne, just tell us and stop wasting my time bayan kin san the power of media." Miƙewa ta tana kallon cikin idonsa, ta ce, "Jeje na hannuna kuma yana cikin asibitin and he is alive, bai mutu ba." Cike da baƙin ciki da ya fi mamakinsa yawa yake kallonta, duk da ya san wani lokacin Zil ta ma fi sa sanin hanyoyin rashin imani, sai dai baya son abin da zai taɓa sunansa ko yaya ne, saboda shi ne kaɗai ya san irin abubuwan da ya yi kafin ya yi sunan. Rintse idanuwansa ya buɗe cikin wani irin zafi, ya ce, "Kin fi kowa sanin abin da nake iya yi da wanda zan iya yi wa kowa akan harkar dukiya. Me yasa kike son ɓata min ayyuka sau da dama? Me za ki yi da Jeje da kika sa aka ce ya rasu? What are you planning this time, Zil?" Ya faɗa cikin ɗaga murya da ɓacin rai. "Whatever you are planning, kar ki sake ki ɓata min aiki. Saboda Zaki is one of the precious abun da bana wasa da shi. Don kuwa ina hango wa kaina tsokokin nasara da ikon mulki da zan yi amfani da shi na samu. So be very very careful with me." Ɗaukar wayarsa ya yi tare da juyowa ya kalli Am da ke cikin takaicin abin da ke faruwa. Ya ce, "Na san ka san inda ta kai Jeje, ku yi gaggawar kashe sa kuma da gawar inda take. Tunda an riga an ce ya mutu, ba zan ɗauki ganganci irin naku ba." Ficewa ya yi falon zuwa samansa, yana sake jin haushin abin da Zil ɗin ta yi, duk da dai ya san tana da dalilin yin hakan. Amma ko ma meye ne dalilin, baya son rasa Zaki yanzu, ba tare da ya samu cimma burikansa a kansa ba. A cikin daren Am ya kira wasu yaransa da ke ɓoyayyen gurin da babu wanda ya sani cikin asibitin. Ya ce su shaƙa wa Jeje ɗin famiya liyazinon, shi da ɗayan likita ɗin da ya taya su aikin sace Jeje ɗin su mutu, su jefar da gawarsu ko ina suka samu cikin asibitin su gudu. Hakan kuwa aka yi. Suna shaƙa masa ba su tsaya duba ko ya mutum ba, suka shaƙa wa dokta, shi ma a take ya mutu. Suka fito tare da cinnawa gurin wuta, suka tafiyarsu. Sai dai suna fitowa yaran Zaki sun ga fitarsu, suka bi su. Nan suka gudu, da yake da bakar mota suke, a take suka guje musu. A hankali wutar ta fara yin yawa har ta yi sama. Nan aka lura da gobara a ɗaya ɓangaren asibitin da ba a zuwa, saboda ko gama sa ba a yi ba. A take aka fara kiran fire brigade saboda ganin wutar na ci sosai. Ko da Sunano suka dawo suka sanar da Zaki. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana.
Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.